القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين فيما بقية الله في أرضه صاحب الأسد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, kamar yadda aka sani, mun fito ne domin nuna farin cikinmu da zagayowar ranar haihuwar ɗiyan manzon Allah, Sayyidatu Nisa'il Alamin, Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kuma na san al'umma sun san cewa ba wannan bane karo na farko. Mun saba shekara da shekaru muna yi, wanda yake wannan rana, wato ranar haihuwar Sayyida Fatima, ya fi kamata, wato ita ce ranar mata ta duniya, domin da samun Sayyida Zahra salamullahi alaiha mata suka samu ɗaukaka da kuma 'yanci, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da ita duniya a daidai lokacin da idan aka haifi ɗiya mace ana ganin wannan aibi ne, har ake binnewa. Sai Allah ta'ala ya zo da ita a daidai wannan lokaci, ya zama kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta ta zama ita ce a daga zuriyarta ne zai zama cewa tsatson manzon Allah har zuwa ranar tashin kiyama. Don haka wannan rana ita ce ta fi cancanta ta zama ranar mata ta duniya. Kuma mata ɗin kowace irin mace ce, ba sai lalle mace mumina ba, saboda albarkacin Sayyida Zahra ne har kowace mace ma ta iya samu ta kai halin da ta kai. Don haka muna yi ma 'yan uwanmu murna, 'yan uwanmu musulmi baki ɗaya da duk ma matan duniya, muna musu murna na zagayowar wannan rana, wanda yake kamar yadda muka sani an haife ta 20 ga watan Jumada Akhir ne, wanda zai zama jibi ne. Don haka kuma muna raya wannan munasaba ɗin kowace shekara. Yau shine muka yi wannan muzahara ɗin domin nuna farin cikinmu. Don haka ina wato miƙa farin ciki na ga shugaban musulmi na duniya ga baki ɗaya.